Ihun kukan 'yan matan duk bai dawo da ita hayyacinta ba har sai da juwar da take fama da ita ta sake kwasar ta, ta zubar da ita a ƙasa a tsayen da take. Lokaci ɗaya ta fashe masu da kukan ita ma tana haɗe jikinta waje ɗaya na matsanancin haushin abin da ya yi mata. Kukan nasu sai ya yi ƙasa a kan nata domin ita mai dalili take yi, su kuwa na ƙila ƙila waƙala suke, gashi kuma faɗuwar tata ba ta wasa ba ce don ba ta yi kama da ta wasa ba. Ya saka su watsar da nasu tashin hankalin suka rungume ta, suka samu suka shigar da ita a ɗakin falo, suka ɗora ta saman gado suna afkin yi mata sannu. Nan da nan jikinta ya ɗauki zafi, hakan ya sa Malika neman wayarta don kiran mama, amma kuma Rehab ɗin take ta ƙiya, muryarta na rawa ta furta, "Malika, Zara'u, ku bar su su gama da sauƙi, alhamdulillah." Sai kuma ta fashe da kuka tana faɗin, Sai dai ni na san tawa ƙaddarar mai zafi ce, domin a yadda nake jin zuciyata za ta iya bugawa da lamarin Sharif. Kuna gani fa ya tafi da ita, mu ya koro mu." Zara'u na son faɗa mata dama ai sun san hakan na iya faruwa, amma ta shiru don ran Rehab ɗin a ɓace yake, kuma ga jikinta da ya ɗauki zafi. Maimakon maganar sai ta je ta kawo mata Panadol da man zafi suka shafa mata, ta sha Panadol ɗin. A nan suka tile kowacce cikin zulumin, abincin ma suka ƙi kulawa har aka yi sallar azahar. Azahar suka gabatar da sallah. Suna saman sallaya ne kira ya shigo wayar Zara'u, tana bugawa ta ga an rubuta "Ya sahibina", hakan ya sa ta ɗaga a natse tana mai yi mishi sallama. Abin da ya faɗa ne ya saka ta sakin wayar tana miƙewa tsaye haɗi da zaro idanuwanta, ta kuma rarumar wayar tana faɗin, "Wani irin ɗaurin auren Musabi? Ɗaurin auren ba shirya shi ake yi ba, wani iri yanzu yanzu?" Sabi da ke cikin matsanancin farin ciki ya ce, "Zara'u, yaya nake jin muryarki kamar ba farin ciki ne? Wani shirin da ya wuce jiran amsar babban yaya da muke yi ba dare ba rana? Kin manta ni yaya shi ne maɗaurin aurena, shi ne uwata, shi ne ubana. Ko kin manta satin da ya shige sai da mahaifin Jibrin ya sake waiwayar babban yaya akan yaya su fa a shirye suke. Balle ya ce ɗaurawa zai yi nan da sati 2 sai ya yi bikin ku tare fa." Wayar Malika ta warce tana danna ta a handsfree ta ce, "Kaga Sabi Ustaz, kana nufin yayan mu auren dole ne zai mana don mun saka waɗannan tsugakkun kayan? Inna lillahi, yau mun ga abu." Idris yayi yana faɗin, "Idan Jibrin da ke murna da ihun farin cikin kina maganar za ya miki auren dole da shi, ban san yaya zai ɗauke ki ba, Allah ya shirye ku." Daga haka ya katse wayarsa ya koma cikin jama'arsa, nan fa suka ɗau salati. Yanzu daga sun sa waɗannan kayan zai ɗaura musu aure. Irin za mu fanɗare ɗin nan ko za mu koya wa matarsa fanɗarewa, Malika ta faɗa tana zama waje ɗaya ta zuba waje ɗaya idanu. Zara'u ta ce, "Kai jama'a, kamar 'yar tsana yanzu da ba mu da tsayayyun nan sadaka kenan zai ba da mu koyaya? Kai jama'a, rigimar jinin Sharifai mai ƙarfi ce. Kin ga matarsa ta tsokano shi ya huce kuma a kanmu." Rehab da ke tura baki tana sake kwanciya don gaba ɗaya ita jikinta ya rikice ta ce, "Ko kuka sani ko har da shi ko kuka sani ko har da kansa ya ƙara a auren? Ni kam na shirya mutuwar ta ɗauke ni kawai na tadda ɗan uwana Salihi mai son abin da nake so, shi kuma ya zauna ya ci duniya da matarsu." Wato lokutan nan idan sun motsa sallah ke tashin su, yunwar cikinsu ya ɓace ɓat, haka kuma kwalliyarsu ta caɓe da fuskokinsu, sai dai ido suke yi haɗa ido da suke yi da juna su sauke ajiyar zuciya. Kowa yana sauraron jin dirar motocin 'yan biki.
Haka magariba ta sanyo kai zuwa lokacin jikin Riyab hawa kawai yake yi maimakon ya yi ƙasa da zafin zazzaɓi. Suna sallame sallar magariba motocin suka shiga tsayawa, hakan ya sa su biyun da suke da ƙarfin fitowa falo da sauri don a tunaninsu mamansu ce za ta fara shigowa, sai dai kash ba san cewa Sharif ne ya fara shigowa ba, domin ana tsayawa ya fice da gaggawa ya nufo ɗakin don bai san yaya za su kwashe da mama ba. Abubuwan da ya yau ya tabbata mama sai ta sheƙa masa mari. Ina take? Ya faɗa a dake. Da sauri Malika ta nuna masa, ya nufi ɗakin ya tura ya mai da ƙofar ya rufe da mukulli. A naɗanta take a bakin gadon, hakan ya sa ya ƙarasa da ɗan sauri yana hawa yana faɗin, "Uwar bawan Allah, lafiya?" Wani takaici ne ya ciyo ta tana ganin bakwai bakwai. Ta ɗago tana ture hannayensa tana zaro idanuwanta waje ta ce, "Kar ka taɓa ni. Sharif, ya ishe ka haka. Na yarda ba za ka taɓa sona ba. Ba za ka taɓa bani matsayin da ya dace da ni ba. Ka je, na haƙura kawai." Ido ya zuba mata a hankali ya ce, "Me yake damun mata ne yau? Me yake damun mata ne yau suke rabuwa da ni? Umman bawan Allah, na je ina don hanna ta na ƙi fita hakan ne kike fushi da ni?" Riyab ta ce, "Haka fa ka hana ni fita a haka don ni ba matar so ba ce. Ka ɗaura wa ƙannenka aure don kar na lalata maka su, na koya musu saka matsatsin kaya. Ka tafi da matarka. Abban Jiniyo, Allah ya baka haƙuri, insha Allah zan kiyaye komai kaji, ka bar ni ba ni da lafiya." Fuskar ta da yake kallo ya cusa a ƙirjinsa yana rungume ta da dukkan ƙarfinsa a jikinsa yana shafa bayanta. Hakan ya sa ya matsu sai ya sa mutsu-mutsu take yi. Bakinsa da ke kusa da kunnenta ya kai a hankali ya ce, "Ina da niyyar ɗaura musu aure a yau domin fitar da na yi jiya daidaita komai ne na yi da iyayen Jibrin, sannan na sake tantance waye Sabi." Riyabatullah Nihad da ta sauka a gaban Yashek tana neman alfarmar ya shiga lamarinta ya raba aurena da ita domin son da take min zai halaka ta idan tana ganina da wata. Ta nemi ya rufa mata asiri ya yi mata ja gaba wajen mahaifinta ta nemi gafararsa domin a kwana ɗaya tak da ta yi tare da mu zuwa biyu ta gama gane Sharif ɗinta wata yake so ba ita ba. Rehab duk irin yadda aka nuna mata Ummina fa ta nuna cewar kafin ta yi aure ta yi rayuwa ce irin ta kowanne. Ummina fa ta nuna cewar kafin ta yi aure ta yi rayuwa irin ta kowane gaja ya zo ta karɓe shi. A haka suna soyayya da saurayinta mai suna Hafiz, ta watsar da shi don ta same ni. Wai a wannan kwanakin da ta yi a gida Hafiz na nan ya dawo a tunaninsa ta fito ne. Wai a kwanakin nan Rehab, Nihat ta ce ta gane ba za ta iya son masu wani ba. Ba za ta je ta rayu da mai santa. An yi an yi da Nihad a wajen bikin nan da mahaifinta duk irin tsoronsa da take yi ta nuna masa zuciyarta bugawa za ta yi. Ta riga ta rayu da ƙin abin da nake so, ba za ta taɓa yi min biyayya da ahalina ba. Shi ne ke ma za ki ce na tafi? Rehab da gaba ɗaya ta ɗauke wuta tana danne wani abu amma tana yunƙuro mata wanda yake bata mamaki. Yanzu daga ta shiga damuwa sai jiri da amai ya ɗago. Ta ɗago idanuwanta cike da son jin yaya suka kwashe ta sauke dubanta a cikin idanuwansa. Sai dai abin da ya faɗa ne ya saka ta ɓarkewa da kuka da rawar jiki da matsanancin rawar zuciya a lokacin da ya kalli idanuwanta ya sake matse ta a jikinsa. Idanuwansa da suka yi ja yana kallon ta ya furta, "Rihabatullah, ina son ki. Wayyo Allah." Girgiza jikinta yake yi na abin da bata yi tsammanin fitowarsa daga bakinsa ba ya fito a irin wannan lokacin.
Kuka take yi tana cusa kanta a ƙirjinsa, hakan ya saka shi ma hankalinsa tashi ainun har ya kasa ya riƙe ta da ƙarfi a jikin nasa yana faɗin, "Na san ba zan samu abin da nake so ba. But kar ki ambaci sunan ƙanina a irin wannan lokacin ya ban bar abin da ke damuna da yake bayyana ba sai da ya koma ga Ubangijinsa. Haka da a ce bai rasu ba, wallahi sai dai na bar ƙasar haihuwata na zauna, in kwa na zauna zan faɗa halaka. Rehab, na san da wahala ki iya so na yanzu, amma kar ki furta min, kin ji? Ki min haƙurin bari na na koya miki sona. Ki koyi da faɗar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce magana mai daɗi ma sadaka ce. Ki yi haƙuri Riyab, kar ki ƙaran ciwon kai akan wanda nake da shi Riyab, kin gani? Da gurnanin kukan ta buɗe bakinta da ƙarfi ita ma ta ce, "Ina son ka Sharifi, ina son ka da zuciya ɗaya, wani irin ƙinka, wayyo zan mutu." Bai taɓa tunanin abin da zai saka shi zubar da hawaye da ƙarfin tausayi ba sai yau. Hawaye ne ya zuba daga cikin idanuwansa ya rungume ta sosai a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya a jere. Jikinki zafi sosai matar Sharif. Riyab ta sake lumshe idanuwanta tana faɗin, Ni dai daga raina ya ɓace yanzu sai jikina ya yi zafi kuma na kama amai akai-akai, ban san menene ba mijin Riyab. Murmushi a bayyane yana ƙoƙarin saukowa da ita ya ce, "Mu je ɓangaren mu na kula da ke. Zai sauka yanzu yanzu don sai na hukunta mai ɓata ran matata." Sai ga ta da kanta tana cicciɓawa ya kama ta ya miƙar da ita gaba ɗayanta sannan ya riƙo ta a jikinsa sosai ya fito da ita. Suna fitowa ta janye domin gaba ɗaya ahalin gidan suna falo ne a zazzaune. Ya sake matsowa don kama ta da sauri ta ƙara sauri ta idasa shiga tana ƙarasawa ta zauna kusa da ƙafar mama. Wadda sai a lokacin ta kula da maman Iman da ke zaune ga kuma ya Sheik zaune shi ma. Mama ta dungure kanta tana faɗin, "Me za ki wani zauna yana faɗa miki me yake faɗa miki a ciki bayan ya tafi ya barki kina kuka ina kallo? Kin ga Riyab, kin ga Riyab, idan kuka yi faɗa fa ki faringa nunawa fa." Ya Sheik ya kama baki yana faɗin, "Anta haka aikin ki yake?" Mama ta ce, "Barni da shi ja'iri, sai ka ƙara sunan ubanmu ka gindaya mana sharuɗa sannan ka ce mana an yi abin da za a yi, daga nan sai na yadda cewa eh ka haife mu, ka haife mu Ibrahim Azam Sharif. Eh baba, ka matso ka nuna kai ne malam mai taurin kan tsiya da fushin rainin hankali. Kai Rihab ta sake dukarwa tana turo baki da tunanin in ba mama ba to me yayi kuma na faɗan yanzu, su da barinsu akai kawai suka wuce, da barinsu akai suka wuce kawai da yafi. Inna kam gaba ɗaya farin cikinta ya kasa ɓoyuwa tunda ta ƙarewa Rihab kallo, haka kuma tausayinsu gaba ɗaya kama ta a zuciyarta. Maman Iman ta ɗan ɗago tana kallon Sharif ta ce, "Haba yayansu, haba yayansu, kai da kanka yaya aka yi ka biyo wa shirme irin na mace har da ba da takarda? Wani irin ka sawwaƙe mata, wani irin sawwaƙewa? Shin ba ka tsoron Allah ya jarrabe ka da santa ita ma haka? Duk da a yanzu ma matarka na son ka, kawai shirme ne irin nata. Ba kwa tausayin 'yar yarinyar ku ɗaya tal da Allah ya baku? Da ka aikata haka kana nufin da ita wannan ɗin kawai za ka yi rayuwa ne? Haba yayansu, ni kam sam ban ji daɗin wannan abun ba." Baki Rihab ta hangame tana kallon mamanta ta sake turo baki tana sunkuyawa. Sharif ya saka kansa a natse ya ce, "Ku yi haƙuri." Mama ta ce, "Haƙuro, na ce haƙuro dudu." Ya shiga ya sake sauke ajiyar zuciya yana kallon matan yana mai da dubansa kan ummansu. Ya ga tamkar bata san me ake yi ba, wato dai adawarta da su Nihat na nan.
Sharif kansa a ƙasa a tausashe ce, na fa san abin da yake faruwa. Duka rashin ɗa'ar da ke faruwa daga ɓangaren Nihat fa ina sani. Kawar da kai kawai nake yi, sannan na ga wanda yake tausa ta nan a zaune. Na ga wanda yake tausa ta nan a zaune. Shi ne yake tausata. Ya Shek, sau nawa na je maka da maganar zan sauwaƙe mata domin zama muke na jahilci, kana tausata kana nuna min ya haƙuri. Abin da ya sake tsorata ni da fice min aurenta a raina shi ne abin da ƙanwarta ke nuna min na nuna mata ta kasa ɗaukar mataki sai dai ta yi niyya. Menene so ɗin da take kirari a shi? Nihat soyayyarta ba ta da tsafta, kalamanta ba su da tsafta, ba ta neman kowa da zaman lafiya. Idan maganar Ummi na ce, tunda ta kai 'yar asibiti ta waiwaye ta ne, tunda Allah ya halicci Ummi da 'yar nakasa nan ta nuna ba ta so, kuma ku ne kuke duba yarinyar ba. Ni dama ko da 'yata ta fito ba dai ba ita ba, ba za ta ba 'yata tarbiyya ba, sai dai mahaifiyata ta riƙe ko da ina aure da ita ne ban san yaya za ta yi idan ta kaɗaice da 'yata ɗaki ba. Mama, sannan idan aka zo kan maganar yin adalci da na ce ba zan iya ba, ai ba ƙarya ne ba, ban san gaba ba. Amma a yanzu kam na auna na jima ina faɗa wa Allah mama na kasa yaya ake so na yi ne. Tsit wajen ya yi da yaran da iyayen na kallonsa domin a sanyaye maganarsa har ya dire kuma yana jira ne mama ta bashi amsa, sai dai maman sai kawai ta yi tsoro tana kallon shi. Ummansu ta ce, ai hakan shi ne daidai, zaman da ba shi da amfani gwara kar a fara shi ne kwanciyar hankali kowa. Kwanciyar hankalin kowa, ba na son fitina sam, ba na son fitina ni yanzu. Yaron nan kuwa idan uzuri ne ai ya yi gaskiya, sai dai in wata za ku kuma aura masa amma ku bar shi da yarinyar can. Haka nan ta je kawai Allah ya ba ta zaman lafiya da shi Hafiz ɗin. Yarinya kuwa Allah ya raya mana. Yaushe yaron ya tashi ma ga masu riƙewa a kusa, kawai a yi fatan hakan shi ya fi zama alkhairi. Ni dai ɗaurin auren yaran nan kai tsaye ne bai mun ba. Haba Sharif, ‘ya'ya biyu ‘yan mata, ai kamata ya yi hatta sarki ya halarci ɗaurin auren su ko? Ya Shek ya sauke ajiyar zuciya yana mai yi musu sallama. Gaba ɗaya aka amsa a falon kafin ya ɗauki doguwar addu'a ya dire yana gyara zamansa a tausashe ya ce, ku yi haƙuri. Muna masu ba ku haƙuri a kan laifi ɗaya tak da muka yi shi ne ɗaura auren yaran nan a rufe. Hakan kuma yana da sanadi ne na binciken da muka tsaurara da kuma buƙatar yayansu cewar yana so tarewarsu kaɗai za ta fita bisa dalilin sa ƙwarara. Bayan wannan a wajen nan kowa ya san alkhairi ne ya tabbata domin kuwa addu'a muka tsaurara a kan zaɓin Allah. Wannan ɗin ya faru shi ne alkhairin insha Allah. Batun yarinya kuwa Allah ya raya ya yi wa rayuwa albarka da amin. Falon ya sake ɗauka a hankali. Sannan a nutse cikin fitar da furuci cikin sanyi ba wanda ya masa hargagi a wajen. Ajiyar zuciya ya sauke ya maida dubansa kan su Malika a tausashe ya shiga yi wa 'yan matan nasiha. Nasiha mai haɗe da janyo ayoyi yana sauke hadisai yana nuna musu a bayyane darajar abin da ya rataya a wuyansu a yanzu, sannan ya saka musu albarka ya umarce su da su miƙe su tafi. Daga yau su fara ɗaukan azumi har na tsayin sati ɗaya. Insha Allah za a yi sauka Alkur'ani a tsayin satin har zuwa ranar tarewarsu cikin amincin Allah, sannan ya sallame su. A nutse mai da dubansa kan Riyab da kanta ke cikin jikin cinyar mama barci ya kwashe ta irin gyangyaɗin nan.
Ɗan murmushi ya saki ya furta, ku tashe ta ka je ta huta. Allah ya ba ta lafiya ya ba ku zaman lafiya. Sharif ya amsa da amin amma kuma ya kasa miƙewar don har ga Allah kunyar mama yake ji, wato maman Iman. Ganin haka Inna ta miƙe tana saba Baby Taufik da ya gaji iya gajiya. Wanka kawai yake so ya yi ya kwanta bacci a bayanta. Tana tayar da Rehab wacce a miƙewar tana hamma ya saka maman Iman sake binta da kallo tana sadda kai ta haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. A ranta tana ayyana rayuwa kenan. Rabon yayan da ƙanin duka a kusa. Allah ya ji ƙan marigayi ya ba ku zaman lafiya. Inna sai da ta kai ta har ɓangaren ta bakin ƙofar falon ta sannan ta sakar masa ita domin har wani langwai take. Inna na ‘yar dariya ta ce, to fa ina ga malam ƙaramin ƙanin nan naka ko ƙanwarka mai saka maye ne, kaga idon ya ƙi buɗuwa, ubangidana a riƙe ta da kyau kar ta faɗi. Yana riƙe ta ya ja yana kallon Inna sai kuma ya kalli Rehab da sauri ya sake kallon Inna wacce murmushinta ya tabbatar masa. Zuciyarsa sai da ta buga da mugun ƙarfin da ya saka shi sake riƙe ta a jikinsa sosai sannan ya yi wa Inna sai da safe ya nufi ciki da ita. Bai haura sama da ita ba don ya kula ta gaji sosai ga jikinta ba wai zafi ne ya ragu ba. Hakan ya sa dole ya fasa bata maganin da ya niyyar bata domin ba zai manta zamanin Nihad an hana shi bata kowane magani ba. Yana shimfiɗe ta ya nemi wayarsa ya nemi likita ya shaida masa abin da yake faruwa. Cewa hasashe ne ba su yi gwaji ba. Likitan ya ba shi 'yan dabarun da zai mata ya rage mata zafin jiki. Gobe su zo asibiti a tabbatar masa sai a ba ta taimakon da ya dace. Da wannan dabarun ya samu ta yi barci kafin ya ɗaura alwala ya raba dare a saman sallaya yana sake miƙa wuya yana godiya ga Ubangijinsa haɗi da roƙonsa hakan ya shi ne ya fi zama alkhairi a rayuwarsa da iyalansa ya raya masa 'ya'yansa ya ji ƙan ɗan uwansa.